Da zummar wani yayi taimako, wannan wani ya zama mushriki, kai da ka sa ya nemi taimakon ya zama mushriki. To Allah ya sa Jibril ya taimaki annabi, shi ma Jibril mushriki, Allah mushriki? A'a, ko ba Allah ne faɗa ba? Wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maula hu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Gashi nan Qur'ani ne ya faɗi ba. Kuma ka dawo irin cikin suratul Ma'ida aya ta 2, ka ji Allah ya ce wa ta'awanu, ku taimaka wa junanku, ku nemi taimakon junanku. Ba haka Allah ke faɗi ba? Wa ta'awanu ai Allah yake cewa ko? Kuma hadisi yana cewa inna Allah fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni aki. Allah yana taimakon bawa muddin bawan yana taimakon dan uwansa. Wato kowane bawa yayi taimako a nemi taimakonsa, amma annabi da an nemi nashi sai a yi shirka. Jama'a, kai sanda aka kai an tura ma fa Allah da kansa yana cewa a taimaka mu. Ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha. Ko ba Qur'ani ya faɗi ba? Allah yana cewa ni ma ku kawo min ɗauki. Mu in mun nemi taimakon annabi mun yi shirka, to Allah kuma da yake neman taimakon mu fa. Shi Allah neman taimakonsa dan karantarwa ne, ba wai dan gazawa ba. A'a, dan karantarwa duk girman ka ka nemi taimako. Shine ma'anan in tansurullaha. To gashi nan dai a cikin Alkur'ani, ba mu san su a ina suka samu nasu ba. Na faɗa musu a cewa duk Qur'ani, duk hadisi a musulunci babu inda aka ce ba a neman taimakon wani, babu. Babu inda aka ce wannan karatun na ƙungiya ne, ba na musulunci ba ne. Cewa ba a neman taimakon wani, wallahi wannan karatun na ƙungiya ne. To ƙungiya mu kuma ba ita muke bi ba. Mu muna bin inna dina inda Allahil Islam ne. Jama'a, so da haka mu muna son taimakon annabi. Kuma mu muna son taimakon Shehu Tijjani. Kuma mu muna son taimakon Shehu Ibrahim. Ba su sun ce ba sa nema ba? To mu muna nema, kuma za mu mutu, kuma za mu je gaban Allah za mu tsaya. Mu muna nema, su ba sa nema, ba shi kenan ba? To magana ya kare ai. Kuma akan wannan mas'ala ya kamata su zo a tattauna, duk da dai ana mun ji kishin kishin cewa za a tattauna din insha Allah. To muna son damun tunda yanzu za mu daure karatu, to insha Allahu albarkan manzon Allah za ku ji mu a Bauchi. Duk da yanzu daman ai sun ce shi Dr. Jaki ba za a yi zama da shi ba, shi Dr. Alade, shi Dr. Tunku sun ce ba za a zauna da shi ba. Ai sun san ba zai iya kare kansa ba. Ba shi yayi maganan ba suka kawo masa ɗauki? Ka duba fa inda suka dinga shiga Bauchi, daga Kano, daga ina, akan mutane uku rak ko mutane huɗu. A cikin mu Tijjanawa akwai wani daga Plateau ko daga Kano ko daga Jigawa ko daga wani gari da ya kai ɗauki wa su Malam Junaid, saboda an san ai sun fi ƙarfin su ai. Su su gama taruwan, su gama taruwan, amma su duk wani da kuka sani zanzarocin naka, wallahi san da ya kai ɗauki, saboda suna ganin za su faɗi warwas, kuma sun faɗi warwas ɗin, sun yi faɗuwan da ba za su tashi ba. Saboda haka mu ya manzon Allah muna neman taimakonka. Eh, muna neman taimakonka. Su kuma ba sa so. To ya Allah kar ka ba su, mu kuma ya Allah ka ba mu. Magana ya ƙare. Eh, saboda haka Alƙur'ani dai shine raba gardama. Yawa istishhadat da suke cikin Alƙur'ani na neman taimakon bayi yana nan birjik da yawa a cikin Alƙur'ani. Yanzu misali Allah ne fa yake cewa inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu. Ka je ka duba tafsirin inna ma waliyukumullahu, kuma sai aka yi amfani da inna ma littahasir, inna ma kadai waliyukumullahu, mai taimakon ku shine Allah. Allah yayi shiru sai ce me? Wa rasuluhu. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu. Duk tafsiri in ka duba malamai sun yi magamami, sun yi ittifaki, waliyu ana nufin a gurin mai taimako ne. To sai aka ce inna ma waliyukumullahu, kadai mai taimakon ku Allah.
Sai aka kawo adafi, aka kawo madufi, sai aka ce wa rasuluhu. Kuma ka duba lafazin da Allah ya amfani da shi, inna ma waliyukum kumullahu, inna ma waliyukum, inna ma waliyukum. To su waye kum din? Ba halittu ba? To Allah ya ce inna ma waliyukumullahu, sai ya ce wa rasuluhu, mai taimakon ku Allah da annabi. Allah da annabi ne masu taimakon ku. Wani kuma ya ce wai ba a neman taimakon annabi sai dai Allah. Shi kuma Allah ya ce Allah na taimako, annabi na taimako. Kuma suna da awon wai Qur'ani suke karantawa. To wani Qur'ani? Saboda haka ana neman taimakon annabi yana nan, ana neman taimakon annabi bai nan. Tun kafin ya zo ake neman taimakon shi, kuma haka bayan ya bar duniya ana neman taimakon shi. Ka je ka duba Sunanud Darimi, ka duba cikin Kitabu Shifa na Alqadi Iyad, babin da yake magana akan fari na ruwan sama zamanin Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, a cikin Bidaya kuma wan Nihaya na Ibn Kathir ya kawo akan cewa zamanin Sayyidina Umar ne aka rasa ruwa, aka ce za a je neman ruwa, neman sha da fari kenan. Zamanin Sayyidina Umar a cikin Albidaya wan Nihaya, a cikin kuma Kitabu Shifa na Alqadi Iyad da cikin Al'anwarul Muhammadiyya, abin da aka faɗa da Sunanud Darimi, abin da aka faɗa cewa zamanin Sayyidina Abubakar ne radiyallahu anhu da aka rasa ruwa, za a je roƙon ruwa da hantsi washe gari, sai aka biya ta wajen Ummul Mu'minina Nana Aisha alaiha salam. Ranke daɗe, za mu je roƙon ruwa masallacin Idi. Tace ina masallacin Idi? Tace ina masallacin Idi? Tace ina? So uku masallacin Idi. Yace Abubakar, ya za ku yi wauta? Ai ba masallacin Idi za ku yi ba. Yace to ranke daɗe, ina za mu yi? Tace ku tafi inda mai gidan yake kwance. Haka suka ɗunguma suka tafi wajen mai gidan neman taimako. Yana duniyar ne? Ga hadisin Bilal ibn Haritha. Bilal ibn Haritha duk lokacin da buƙata ta tashi kabarin ma'aiki ke tafiya. Sai je ce ya Rasulullahi ji'tu ilaika mustad'iman wa mustashriban. Na zo wajen ka yunwa nake ji. Sai bacci ya kama shi. Da bacci ya kama shi, a baccin nan ma'aiki zai bashi abinci. Ya taba yana cikin cin abincin sai ya koshi a mafarkin. Ya koshi, bacci ya kare, ya farka sai ga abinci a hannu. Yana yawo da shi cikin garin Madina yana cewa hadhihi khubzatun min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ka san abin da zai baka mamaki? Irin wayannan hadisan in aka karanta musu sai su ce maudu'at. To kai ma maudu'at. Ai taburman kunya da hauka ake nan nade ta. Ai idan ka kawo hadisi za su ai hadisin bai inganta ba. Kai ne likitan hadisi? Kai waye a cikin masu hadisi? Kawai saboda son zuciya da halaka kawai sai ka ce wa mutane hadisi bai inganta ba. Yanzu misali akwai wani da ya zo ya dinga ƙaryata hadisan Mukhtarul Ahadis. Shi fa hadisi ba a gane sahihi ko maudu'i ko marfu'i ko hasani ko azizi ko garibi ko mashhuri ko mutawatiri ko muntasili, dole sai da wasu ƙa'idodi, sai da wasu ƙa'idodi guda 19. Kowane hadisi sai da wannan ƙa'idan guda 19. Na farko sai da isnadi. Isnadi shine ma'auni na farko da zaka gane hadisin sahihi, ko ka gane hadisin marfu'i, ko ka gane hadisin hasani, ko ka gane hadisin garibi, ko ka gane hadisin ahad, ko ka gane hadisin azizi, ko ka gane hadisin mashhuri, ko ka gane hadisin mutawatiri, ko ka gane hadisin munqadi, ko ka gane hadisin muntasili, ko ka gane hadisin nasiki, ko ka gane hadisin mansuki, ko ka gane hadisin mursali, ko ka saboda haka Allah ya taimake mu, Allah ya biya bukatunmu. Wallahi na rantse muku da Allah, ba su da hujjan da za su kare kansu akan cewa ba a neman taimakon manzon Allah. Wallahi ba su da hujja, sai dai kame-kame. Ai yanda za ku san kame-kame, ba ana magana akan neman taimakon annabi ba. Me ya shigo da maganan kuma Shehu Tijjani? Me ya shigo da maganan Jawahirul Ma'ani? Me ya shigo da maganan Shehu Ibrahim? Me ya shigo da maganan wai sun ce komai Allah? Me ya shigo da maganan cewa wai a cikin Jawahirul Ma'ani sun zagi Allah?
Ba haka wannan gabotarin ya faɗa ba Jingir? Haka ya faɗa. Shi yanzu in ana magana ma shi ya kamata yi magana? Ka bari masu karatu su yi magana. Ka bari masu karatu su yi magana. Allah yana cewa wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Masu ilimi su suke magana. Kai dai ka je ka ci gaba da cankula kulatanka. Amma in ka shigo fagen nan, na rantse da girman Allah zan taka ka, zan taka ka, zan taka ka. Saboda haka wannan fagen ba irin naka ba ne. Yawwa, ka je wa in wa in kai maganan Indomi da Kadidi. Yawwa, ta nan ka fi ƙarfi, ka je ka yi magana a nan gurin. Amma wallahi wannan ɓangaren idan ka zo ni kakanka ne, ai na sha gaya maka. Wai har yanzu ya samu daman da zai ce wai a cikin Jawahirul Ma'ani da wanda ya zagi Allah da wanda ya ce wa Annabi kaza, wato yana goyon bayan wancan matsiyacin. Matsiyaci na goyon bayan matsiyaci. To daɗinta yanzu mun ajiye tafsiri ko? To yanzu muna da muhadara ranar Lahadi a Ring Road a zawuyanmu. Kuma daga nan za mu faɗi guraren da za mu yi muhadara ƙarfe 4 insha Allah. Sannan insha Allah jama'a, lokaci in yayi muƙabala, ina daga cikin waɗanda za a yi zama da Dr. Jaki. Ina ganin za ku gani a social media. Za ku gani a social media. Insha Allahu za mu sanar ko a Facebook. Na namu, na namu ku zo. Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Allah ya biya bukatunmu. Yanda muka fara wannan karatu, yau mun zo ranar da za a ɗaure shi. Muna roƙon Allah daga ranar da muka fara zuwa yau, abin da muka karanta daidai Allah ya haɗa mu a ladan, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Kuma matasa, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya bukatunku. Allah ya ba mu annabi. Allah ya ƙara mana annabi. Allah ya daɗa mana annabi. Allah ya ba mu, ya ba mu, ya ba mu, ya ba mu, ya kantamo mana, ya ba mu manzon Allah. Kuma muna barka da zuwa da shugabanninmu da suka halarci wannan guri, kaman wato former commissioner Honorable Nazifi, da kuma ɗan uwa a Allah, wato shine Honorable Atiku, shi ma duk muna tare, 'yan gida ne, Tijjanawa, 'yan faila ne. Muna roƙon Allah muradansu Allah ya cika musu, Allah kuma ya saka musu da alkhairi, albarkan shugaba sallallahu alaihi wa sallam. Sannan akwai baƙinmu da suka zo daga garin Doguwa nan wajen Kano da sauran waɗanda suka halarci wannan guri mai albarka daga nan cikin gari da wajejen gari, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wanda ya ta'asis ɗin wannan masallaci, Alhaji Bashiru Abu Huraira, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta.
Amin.
Sauran magabatan mu Allah ya ji kansu.
Amin.
Allah ya rahamshe su, Allah ya sa sun huta.
Amin.
Sannan wanda yake ta fama da ɗawainiyan gudanar da wannan abubuwa shine wato ciyaman Khalifa Alhaji Nura, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Shi ya biya Unity aka sa wannan karatu ake ta ji. To muna masa addu'a, abin da yayi Allah ya hidimta masa shi ma.
Amin.
Allah kuma kada ya gajiyar da shi.
Amin.
Da sauran masu himma irinsa irinsa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Insha Allah ina ganin akwai tambaya ko?
Eh, akwai tambaya guda ɗaya ne, kuma ɗan ƙarin bayani. Allah saka da alkhairi malam. Wannan mai tambaya yake ce, assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ce dan Allah ina son A yi mana ƙarin bayani yadda ake zaman wazifa da lazimi da kuma yadda ake ladabi a gurin. Domin zawiyan mu gaskiya ana ɗan wasu abubuwa kuma ba za mu iya yin magana ba. Amma da irin ɗan shawarwarin da za ka bayar shine zai sa su ji.
To, wato shi wazifa na farko ana buƙatan idan an zo za a yi wazifa akwai abin da ake kiran shi hudur a wazifa. Wato shine zuciya ta karkatu zuwa ga abin da kake a lokacin da kake yi. Misali, kana istighfari ka dinga kaddarawa kai mai laifi ne, kana neman yafiya a wajen wanda kai wa laifi, shine Allah, abin da ake kira hudur kenan. Wato in kana astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, ana son ka dinga kawo haka. Wannan yana daga cikin laduba wato na karanta wazifa. Idan ka shiga hadarar salati, ana son ka dinga halarto Allah mai wanda kake roko da kuma annabin da kake neman Allah ya yi mishi salati, ka dinga halarto haka a zuciyanka. Idan ka shiga la ilaha illallahu, ana son ka dinga halarto ba wani abin bauta sai Allah subhanahu wata'ala. A wannan zama ana son ka yi zama kaman kashi biyu. Na farko ya zama ka tankwashe ƙafarka, shine zama na farko wanda ya fi kowane zama a wazifa. Ma'ana ka tankware hagu ka karkata a kanta, ka tankware dama ka karkata akan hagun duka gaba ɗaya. Na biyu sai zama wanda ake kiran shi murabba'i, wato shine ka yi lankwashe haka, shi ma an yadda da shi. Amma kaman zaman raƙumi, shi wannan shari'a ba ta yadda da shi, wannan zama ne aka yadda da shi, yana daga cikin laduba. Sannan daga cikin laduba na wazifa, ba a son a cire murya ta tafi can da yawa, ba a son kuma ta yi ƙasa, ana son a tsakaita saboda a dinga sanin harufan da ake furtawa a wazifa ko kuma a zikirin juma'a. Sannan ana son muƙaddami shine limami, ba a son in an zo wazifa ya zama kana riga muƙaddami wato furta abin da ake faɗa. In istighfari ne, ana son ka ɗan yi jim sai liman ya furta sannan ka bi bayansa. Kamar yanda a sallah sai liman ya yi kabbara ka yi, sai ya yi ruku'u ka yi, sai ya ɗago ka ɗago. To shi ma a wazifa duk abin da ake yi ba a son ka riga limamin wazifa shine muƙaddami. Sannan ba a so idan ana wazifa, liman na wazifa shine muƙaddami, za a saurara a ji karin da ya ɗauka da yanayin yanda ya tafiyar da wazifan, kar wani ya canja yanda limamin wazifa ya ɗauka. Misali, limamin wazifa ya ɗauki la ilaha illallah misali, to a tafi a la ilaha illallah, kar wani ya ɗauki Allah la a'a. Yanayin karin da ya ɗauka, yanayin karin da ake so kowa ya ɗora a kai, yana daga cikin laduban wazifa. Idan ya ɗauki kari, wani ya ɗauki kari, ba ladabi ba, a yi ladabin wazifa ba. Kuma wazifa tana iya ɓaci a haka, ko kuma zikirin juma'a yana iya ɓaci a haka. To wa'annan a taƙaice shine laduban da ake buƙata ga wanda yake wazifa ko zikirin juma'a. Sannan idan ana wazifa ko zikirin juma'a, ba a son mutum ya dinga wasa ko da carbi ko da waya. Misali, ana wazifa ka ɗauki waya kana daddannawa, a nan gurin ba ladabin wazifa, wazifan zai iya lallacewa. Ana son wayanka ka sa ta a silence. Idan ka sa a silence ɗin kuma ka kifa ta, kar ma ka dinga ganin waye kira, sai in ka gama, saboda zai iya ɗauke hankalinka. Kai kuma ana buƙatan hankalinka ya tattaru ya dawo kan abin da kake. In wazifa, in istighfari istighfari, in salati salati, in hailala hailala. To a nan ake samun sirrin wazifa. Amma idan misali kana wazifa kana danna dannan waya, to an rasa hudur a wazifa. In an rasa hudur, to misali kaman an janye sirrin wazifan, an barka da wazifan. Kamar misali globe ne, an janye wutan ciki, an barka da ƙwayayen, kaga ba wuta, akwai matsala kenan. To haka misali, saboda haka waɗannan a taƙaice shine wato laduba na wazifa ko zikirin juma'a. Shi ma lazimi haka, ana son mutum yayi alwala ya kalli gabas, wato ya zauna a tsanake. An yadda kai wazifa kana tafiya, an yadda, amma sai da uzuri Ya zama inda zaka je yana da nisa kuma ana buƙatan ka a wannan guri ɗin da gaggawa. To an yadda ko a mota, ko a ƙafa, ko a keke kana tafiya zaka yi, ko kuma a'a kai makiyayi ne, kana tafiya da dabbobinka a daji zaka yi. Amma abin da ake buƙata, zuciyarka ta samu hudur bisa abin da kake faɗa ɗin. Shine wato ka dinga kawowa in ai istighfari kai mai laifi ne, shine hudur. Ka dinga kawowa annabi nake wa salati, nake roƙon Allah yayi, in a salati ne, shine hudur kenan. Ka dinga kawowa la ilaha illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, a zuciyanka, shine hudur kenan. Wayannan shi hudur din shine sirrin wazifa, shine kuma sirrin lazimi, shine kuma sirrin zikirin juma'a, shine kuma sirrin aurat din mu gabaki ɗaya. Allah ya taimake mu. Na.
Shikenan, aka kallon.
To.
Ya tambayan kenan dama.
To masha Allah.
Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Zan mika abin magana wajen ciyaman domin yawa bakinmu maraba da zuwa.
To idan an ba ciya.